Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an fahimci cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na matuƙar son siyan ɗan wasa Jeremie Frimpong, kuma suna sane da cewa manyan ƙungiyoyi da dama na sha'awar neman siyan ɗan wasan na ƙasar Holland. Maganar sakin ɗan wasa Jeremie Frimpong daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen za ta fara aiki ne a watan Yuli, amma Arsenal ba ta da lokacin jiran zuwan wannan lokacin. Kamar yadda aka faɗa a baya, Arsenal za ta jawo maganar sayansa a wannan bazarar. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta OGC Nice tana da ƙwarin gwiwar siyan ɗan wasa Mikayil Faye daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan kuɗi sama da euro miliyan 15. An bayyana cewa ƙungiyar ta OGC Nice tana da ƙwarin gwiwar siyan matashin ɗan wasan domin ta maye gurbin ɗan wasan bayan ta Jean Clair Todibo. A nan kuma an bayyana babban aikin da ke gaban babban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, wato koci Finidi George. Kamar yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Gusau, ya bayyana wa jaridar Soka Africa. Gusau ya bayyana cewa aikin da ke gaban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin shine tabbatar da Najeriya a gasar shekarar 2025 ta AFCON ta Afirka. Sannan Najeriya ta kai wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin ƙasashen Afirka, ko da ba za ta lashe gasar ba. Haka zalika an bayyana cewa kocin na Super Eagles zai yi ƙoƙari wajen tabbatar da Najeriya ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Sannan Najeriya ta samu damar kaiwa wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya, wato quarter final, kamar yadda rahoton jaridar Soka Africa ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Ethan Mbappe zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a watan Yuni a matsayin ɗan wasa na kyauta, saboda tuni sun cimma yarjejeniya ta baki tsakanin ɓangarorin biyu. An ba da izinin duba lafiyarsa a rana guda da ɗan uwansa Kylian Mbappe, wanda ake tunanin zai kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kwantiragin shekaru 5 tare da albashin euro miliyan 1.5 daga raɓasa albashi na shekara-shekara. Za a bayyana yarjejeniya a hukumance nan ba da jimawa ba. A nan kuma an bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na shirin miƙa tayin farko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗan wasanta Ian Maatsen, kuma suna shirye su bayar da tayin farko na fan miliyan 21.3, wanda bai kai fan miliyan 35 ba, a matsayin kuɗin yarjejeniyar sakinsa a kan kwantiraginsa. An tabbatar da cewa Borussia Dortmund suna shirin gaggauta yin yarjejeniyar tare da ƙungiyar ta Blues. Wani labari ya bayyana cewa koci Vincent Kompany ya sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, saboda kocin an bayyana cewa yana son ya koma ƙungiyar ta ƙasar Jamus. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu akan batun biyan kuɗin sakinsa. Har kawo yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa domin cimma matsaya nan ba da jimawa ba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta yanke hukuncin ƙalubalantar hukuncin da Cristiano Ronaldo ya yanke bayan da ɗan wasan ya samu nasarar shari'ar da ya yi da ƙungiyar a hukumance kan rashin biyansa albashi. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar Serie A za su yi aiki bisa doka don gujewa biyan Cristiano Ronaldo kusan euro miliyan 9.8 tare da riba. A hukumance tuni kuma an tabbatar ɗan wasa Jude Bellingham shine ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan La Liga na kakar wasan shekarar 2023 zuwa 2024. Bellingham shine gwarzon ɗan wasan maza na Turai na kakar shekarar 2023 zuwa 2024, kuma matashin ɗan wasan Turai na kakar wasan shekarar 2023 zuwa 2024 wanda jaridar The Athletic ta bashi. A wani furci da yi, ɗan wasa Casemiro ya yi magana akan tsohon takwaran wasansa Toni Kroos. Casemiro ya ce, "Idan Toni yana son mu taka leda a hankali, tabbas za mu yi wasa a hankali. Idan Toni yana son mu yi wasa da sauri, dole za mu yi wasa da sauri."
A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid muna yin wasa ne ta hanyar da Toni Kroos ya so mu buga, in ji Casemiro ga Toni Kroos. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na shirin kammala ɗaukar ɗan wasa Chadi Riad a matsayin sabon ɗan wasan baya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Betis. Yarjejeniyar dai tana kan batun ƙarshe tsakanin ƙungiyoyin biyu, inda Real Betis za ta karɓi kusan euro miliyan 14. An bayyana cewa ɗan wasa Chadi zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 5 a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace idan komai ya daidaita, wanda zai ci gaba da aiki har zuwa watan Yunin shekarar 2029 a ƙungiyar. Ana iya yin gwajin lafiyarsa a mako mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na aiki kan cikakkun bayanai na ƙarshe kafin su jira ya sanya hannu a kan kwantiragi. A nan ma dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ta kammala ɗaukar ɗan wasa Alvaro Fernandez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa ɗan wasa Alvaro ya rattaba hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica na tsawon shekaru 5 masu zuwa, bayan da kulob ɗin na Red Devils zai samu wani kaso na kuɗin da ya kai euro miliyan 6 idan Benfica ta shirya siyar da ɗan wasan a nan gaba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal na son siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wato Rafael Leão. An bayyana cewa mahaifin Leon zai tafi ƙasa mai tsarki a wannan makon domin tattaunawa da kulob ɗin. An bayyana biyan euro miliyan 175 a matsayin kuɗin sakinsa ba zai zama wata matsala ga kulob ɗin na Saudi Arabia ba, in ji O Jogo Journal. A nan kuma an bayyana cewa akwai yiwuwar koci Pep Guardiola ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a lokacin bazarar shekarar 2025. Lokacin ne kwantiraginsa zai ƙare da kulob ɗin, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shirye take ta saurari tayin siyar da ɗan wasan tsakiyarta, wato Matheus Nunes, shekara guda bayan da ƙungiyar ta siye shi akan fan miliyan 53 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. Ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia na nuna sha'awar siyan ɗan wasan, in ji Granny Belly. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tuni ta fara aikin gaggawa domin neman rabuwar dindindin tare da ɗan wasan ta Coutinho, bayan da ɗan wasan na ƙasar Brazil ya samu nasarar hazaƙarsa akan aro a ƙungiyar Al Duhail. An bayyana cewa ɗan wasan na Brazil baya cikin shirin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Unai Emery. A nan kuma yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na matsa ƙaimi wajen ci gaba da tattaunawa domin neman siyan ɗan wasa Serhou Guirassy a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund tana mai da hankali tare da dagewa domin akwai ƙungiyoyi da yawa da ke sha'awar haifar da batun sakin ɗan wasa Guirassy da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart akan kusan euro miliyan 17.5 zuwa euro miliyan 18. An bayyana cewa Guirassy yana ɗaya daga cikin babban fifikon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a lokacin bazara. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayan mu, kawai ya ɗauki lamba Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu baku original jasi.
Wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.